An shima ana hasashen cewa hakan za ta faru a Isra'ilan ko kuma wani ɓangare na duniya ya yi amfani da ƙarfi akan Iran, ba a samu wannan damar ba. A lokacin zuwan Donald Trump wa'adin mulkinsa na farko, an ga yadda Iran a ita Amurka ta ce ta janye daga yarjejeniyar nukiliya da aka kulla tsakanin duniya da Iran. Tunda dama an cimma jituwa kan yadda Iran din za ta yi shirin nukiliyar ta amma na farar hula, ɓangaren bincike-bincike da kiwon lafiya da sauransu.
2015 ba? Haka.
Amma abun da ya shafi aikin soja, dokokin duniya sun hana. Aka yarda kan hakan, duk abin da take yi tana yi tare da wayar da rahoton rana-rana ga jami'an hukumar IAEA, hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya.
Haka.
Ana wannan tafiyar Amurka ta ce bata yarda ba, ma'ana zuwan gwamnatin Trump wa'adi na farko. To daga nan aka fara wannan takun saka. Allah kuma ya kaddari Trump din ya sake dawowa bayan shekaru 4 da faɗuwa da kargar mulki. A dawowarsa kuma ta zo a cikin wani yanayi na yaƙin Gaza da Isra'ila.
Haka.
Kuma kowa ya ga irin a yadda aka shiga kai ruwa rana tsakanin ɓangarorin biyu tun kafin Trump ya zo.
Haka.
Sai gashi kuma Trump ya dawo. To Isra'ila take ganin cewa ci gaba da tattaunawa da Iran da sunan duniya domin dakatar da wannan shirin ba zai kai ga nasara ba, sai an yi amfani da ƙarfi. A idan za a bi dokokin duniya, waye ya kamata ya yi amfani da ƙarfin? Shi ne wanda ya samar da waccan yarjejeniya ta duniya, ma'ana Majalisar Ɗinkin Duniya.
Haka.
Ita ya kamata ta zauna ta duba yiwuwar ya dace ya amfani da ƙarfin ko kuma a'a.
Haka.
To a wannan karan Majalisar Ɗinkin Duniya ba ta yi wannan zaman ba, saboda wannan damar ba za ta samu ba kan cewa ya amfani da ƙarfi akan Iran.
Haka. Haka.
A shine Isra'ilin ta yi gaban kanta. Gaban kanta shine ta zama mai aiwatar da dokokin duniya. Ita duk abin da duniya take cewa a yi game da shirin nukiliya, Iran ba ta yi da shi ba.
Haka.
Dole a lalata wannan shirin. Idan ma tana yiwuwa a canza gwamnati, saboda gwamnatin da ke kan karagar ba ta ɗasawa da ita.
Wato akwai bayanai da ke cewa ita kanta Isra'ila ba ta rattaba hannu kan dokokin da suka tsara mallakar.
Wato ma'ana a nan, tunda muna zancen shirin nukiliya a duniya ne gaba ɗaya, akwai abin da Majalisar Ɗinkin Duniya take yi, saboda an jarraba makamin nukiliya a tarihin duniya, an kuma ɓarnarsa kimanin shekaru 80 da suka gabata, musamman a ƙasar Japan lokacin ƙarshen yaƙin duniya na biyu.
Haka. Haka.
To wannan yasa duniya ake ganin cewa ya kamata a samar da dokoki da za su hana ƙera irin wannan makami saboda illarsa. A illarsa a kwatance ga masu sauraron mu shine kamar a baka maganin sauro wannan da fesawa, ka shiga ɗaki ka fesa ka kulle ɗaki, duk ƙwaron da ke wurin zai mutu.
Haka. Haka.
To irin wannan makamin haka yake ga ɗan adam idan ya fashe, ko ta sama aka fasa shi ko faɗawa yi, haka zai yi duniya.
Haka. To mun gode Abdulkarim.
To saboda haka ake ganin cewa a duniya ta dakatar da amfani da ƙera irin wannan makami. To kuma ita Isra'ila da kake cewa, tunda ai ka so ka zancen Isra'ila ba ta na duk wannan kuma wani zance ne na daban.
Wani na daban sosai.
Eh, amma nan muna zance ne miye aka fake da shi aka kaddamar da wannan yaƙin. An fake da wannan zance na nukiliya ne aka kaddamar da wannan yaki.
To mun gode. Kuma muna tare da Ahmadu Abba. Ahmadu Abba, me za ka ce kai game da wannan batu da muke tattaunawa kai?
Abin da ake magana kai shine batun makamin nukiliya, wato makaman kare dangi.
Haka.
Alhali hukumar da ke kula da wannan makamai sun tabbatar da cewa ainihi ba a kai ga mataki da ya kamata a shiga damuwa ba kan wannan makami da ake cewa Iran ɗin tana kerawa.
Eh.
Tunda kamar yadda aka sani akwai yarjejeniya da aka yi wanda Amurka ma ta ce ita ta janye daga cikin wannan yarjejeniya ƙarƙashin Donald Trump a 2015 wanda aka yi a birnin Paris.
2015. Haka.
So halin da ake ciki, Isra'ilan ta je ta ƙaddamar da hari yayin da ake ci gaba da tattaunawa.
Ana shirin.
Kuma alhali hukumar da ke sa ido kan wannan abin ta tabbatar da cewa fa Iran bata kai ga samar da makamin nukiliya ba. To kaga shine wannan abun shine abun tambaya, meye ne ya kai ga wannan harin? Anya batun makamin nukiliya ne ake takaddama ko wani abu daban?
Mun gode Ahmad Abba. To Malam Abdulkarim, shugaban Amurka ya bukaci Iran ta miƙa wuya saboda a cewar ƙasar ta raunana wato cikin yaƙin da ake, kuma ya yi barazanar shigar da ƙasar cikin wannan yaƙin. Ya zuwa yanzu ko da yake ba a fahimci me yake nufi ba tunda bai yanke shawara ba. Me kuke cewa kan wannan?
To da farko bari mu fara da batun miƙa wuya. Idan aka shiga yaƙi makamancin wannan aka ce wani ya miƙa wuya kuma yarda ya miƙa wuya, ma'ana ya yarda an ci shi ta yaƙi.
Haka.
Shine miƙa wuya ko? A to su kuma waɗanda kake mulka me zaka ce musu? Ma'ana gwamnatin da kanta bayan ta miƙa wuya, gwamnatin ma ya kamata ta yi murabus.
Haka.
Ma'ana tsarin da ake faɗa da shi na revolution, na juyin juya hali a ƙasar Iran ya kawo ƙarshe. Kenan zancen miƙa wuya a nan, kamar yadda shi jagoran na ƙasar yake cewa ba za su taɓa miƙa wuya ba, shine amsar ta dace da Amurka a nan wurin.
Haka. Haka.
Na biyu, yana nuna cewa kuma kamar yadda dokta ya bayani a ɗazu, Kasan ya kamata kowa ya fahimci bambancin Iran da sauran ƙasashen Larabawa.
Haka.
Waɗancan ƙasashen Larabawa ka ɗauko su tun daga masu tsarin dimokuraɗiyya daga cikinsu inda ake kada ƙuri'a, da waɗanda daga cikinsu ba su masa abin da ake kira suna ƙuri'a ba, sarakuna ke mulkin su.
Haka.
Dukkaninsu waɗannan duk abin da Amerika ta ce za su ce eh. Amma su Iraniyawa ba Larabawa ne, Farisawa ne.
Sosai.
Su kuma kowa ya san tun da waɗannan malaman suka karɓi karagar mulki 1979 a watan Fabrairu kenan ko a shekarar, tun daga lokacin ba wani umarni da suke karɓa daga Amurka ko daga wata ƙasa ta yamma.
Haka.
To dole ya kasance wannan wani ƙalubale ga Amurka, wadda a tarihin duniya tun bayan kammala yaƙin duniya na biyu Amurka ce ke cewa a yi kuma dole a yi.
Haka.
In ta ce a bari kuma a bari. To an ce a yi, Iraniyawa sun kiya. An ce a bari, Amurka ta ce su bari, sun ki bari. Saboda haka wata dama ce aka samu a wannan karan a tabbatar da cewa wannan tsarin na malamai masu taurin kai ga siyasar yammacin duniya a kawar da su.
Haka.
Ai ba wanda ya san ainihi illa da Iran ke wa Isra'ila, amma ainihi ana sane da cewa gashi ta cilla. Ka duba dogon tsawo da ke tsakanin Isra'ila da Iran, amma kuma takan harba makamai. Wannan abu ɗaya kenan.
Haka.
Da farko ai ba su taɓa tsammani cewa lokacin da aka kai wannan harin Umar Sani, Donald Trump ya fito ya ce ba da hannunsa ba.
Haka. Wato ba sosai kuwa.
Ba da hannunsa ba. Amma yanzu bayanan da ake, wani hali ake ciki, ya ce akwai yiwuwar Amurka za ta kai hari.
Amma shi Firaministan Isra'ila Netanyahu yana gode ma Amurka saboda irin gudunmawa da ta ba wajen tsare sararin samaniyar ƙasar.
Yawwa, ai tun farko lokacin da Iran ɗin ta fara kai hari, ai ta fito ta gargaɗi wasu ƙasashen duniya da cewa fa kada su riƙa tare makaman da take harkawa Isra'ila, domin idan suka yi haka kai tsaye ne kamar sun shiga cikin wannan yaƙin.
Haka. Haka.
Kuma yanzu halin da ake maganar da ake yi, ana batun makamin nukiliya. Wannan cibiyar nukiliya da Isra'ila ta yi ta kai wa hari, har yanzu hukumomi sun tabbatar cewa wannan cibiyar na nan tana aiki. Wani hali ake ciki yanzu? Amurka ita ce kaɗai take da wuƙa da nama wanda ake gani za ta iya idan ta kai hari da wannan babban makamin bom da za ta yi amfani da shi har zuwa ƙarƙashin ƙasa, domin wannan yanzu a kai ake.
Haka.
To kaga mutumin da ya ce a ba da hannunsa aka fara wannan abun ba, kuma yanzu ya ce akwai yiwuwar Amurkan za ta yi amfani da wannan babban makami domin a kai hari cibiyar nukiliyar Iran.
Haka. Mun gode Amadu. To dakta, kana jin mu?
Ai a shugaban Amurka kai tsaye zai ce maka dama yana cikin yaƙin nan gadan-gadan. Wato abin da yasa yana ta yin wannan kwane-kwanen, yana faɗan magana yau gobe ya warware, ko kuma yana faɗan magana mai harshen damo, wato yana tunanin kada ya zo kunya ne. Menene kada ya sha kunya? Kada ya fito fili ya gwada cewa lalle lalle yanzu fa ya tattari. Idan ya ba da wannan, ya faɗi wannan kalamai, kuma ya zo aka yi rashin sa'a Iran ta kai su ƙasa. Menene da ta kai su ƙasa? Ya zama duk tsawo da shi sun gwada kuma su nasara ba, to babu shakka ba a yaya babba ya sha kunya. Wannan shine tsoron da yake, amma ta bayan fage suna dukkan iya bakin ƙoƙarin su cewan a ainihin sun cimma wa ƙasar Iran. Kuma wannan magana da kake gani, Allah ya yi, duk lokacin da suka samu wani kafa ya zama sun ci galaba akan ƙasar Iran, to zaka ga ya fito ya ce to yanzu kan na shiga yaki.
To madalla.
Idan ba su samu wannan galaban ba, bare taɓa fitowa cewa ya samu nasara ba.
Shirin mu kusan yana dab da kawo ƙarshe. Mi zaka ce magana ta ƙarshe da zaka yi game da wannan batu da muka tattauna akai?
To babu shakka abin da zan iya cewa shine a lallai shi yaƙi da kake ganin sa akan teburi ake shirya shi, sannan akan teburi ake warware shi. Don haka abin da yake zama maslaha da ita ƙasar Amurka da ƙasar Isra'ila da kuma ainihin a ƙasar Iran shine a dawo kan teburi, kamar yadda muka ambata a baya cewa lallai a ƙasar Iran, a ƙasar Amerika har yanzu tana da sauran dama, ita ma ƙasar Iran tana da dama na dawo sulhu, a zo a samar da matsaya, tunda idan duka nan zaka ga ba ƙaramin asara ake tafkawa ba a kowace rana. Kuma sun tabbata cewa a ƙasar da a koyaushe wajen ƙoƙarin kare kasanta kawai da take yi, a kowane rana tana kashe abin da ya kai kimanin dala miliyan 300, tunda wannan kayan da wanda ita ƙasar take aiki ta tana da ayan guda shida wanda ta kama su a dukkan ainihin bangarori na kasan, kuma kowane Iron Dome an sa masa batira guda 10, kuma kowane batir guda ɗaya idan dala miliyan 50 ake saidawa. Don haka.
Kowace rana asara ake tafkawa na miliyoyin daloli. Abin da ya fi a zama maslaha shine a dawo kan teburi a zanna kuma a samu ainihin matsaya.